Mata malam. Ya to. Masha Allah. Za mu tafi makaranta kuma. Akwai wani yaro da aka mun ne wani sangartacce yau zan gigita shi. Alkuran bulala 40 na siya duk sai ta karya jikinsa. Zan fita sai na je kuma abin da yara suka rage na bara to sai aka miki ki dan lashe ko kuwa.
Wai ni kullum malam sai abin da yara suka ci suka rage sannan zan ci a gidan nan.
Ke ku kina bani mamaki. Na ce miki ki dinga min halin tsohon matata. Aisha ɗan Kano, Allah ya gafarta mata, baiwa Allah.
To ai ni ba a yi haka da ni ba.
Iye? Shi ba mun naki bai miki bayanin halin inda yake ba? Ai ni sai ni albajirai abin da suka yi bara shi suka ci suka rage shi da ake kawo mata na kuma su lashe. Ah!
Gaskiya malam haka ba adalci ba ne wallahi.
Hakin ban dariya wallahi tallahi mata malam yau Laraba nama za a ci.
Allah.
Ai zo ne ki nake ai.
To Allah kiyaye.
To abi na ɗau.
A da lafiya.
Madalla.
Yawale. So nake ka gyara halayenka. Ka koma mutumin kirki yadda ka taso da ba wani abin nan ba abin da kake yi na rashin kyautawa.
To gwaggo. Yawwa gwaggo.
Amma yanzu halayenka duk sun canja, me yasa?
A'a gwaggo. Yanzu fa ba wani abu da nake faface kawai yan hana ruwa gudu suna zuwa zo su ce da ke na yi kaza kuma ban yi kaza din ba. Sai wannan lallaɓa ce na yi kaza kuma ban yi kaza din ba. A'a sun ga cewar kina ta sa min albarka. So suke ki kukuta ki taimaka ki min baki.
A'a, ba zan maka baki ba. Duk da haka shi yasa nake ƙara nusar da kai. Ka dai yi tunani duk abin da ka san kana yi mara kyau, ya wala ka daina.
Wannan gaskiya ne.
Ka ji ko?
Kwanan nan ma zan fara zuwa masallaci. Kin ga zan ba su kunya.
Alhamdulillah.
Zan je sallar asuba a masallaci.
To shi kenan.
Zan je azahar a masallaci, la'asar a masallaci, magariba a cikin jam'i, isha'i ma sai na ji an yi da ni. To kin ga daga nan na kunyata su. Ko kuwa?
Alhamdulillah, haka ne.
Kuma duk wanda zai gaya miki halina a garin nan kowaye shi bayan ki.
Gaskiya ne.
Ke kika haife ni, tun ina zanin goyo, kike ta ɗawainiya da ni. Aka zo kika sa ni a makarkata duk da ban yi karatun ba. Kike har gobe biki daina ba. To kin ga ba wanda zai gaya miki halina. Yanzu kin ga na shiryu kuma na sake shiryuwa. Zan samu ƙwarya ma in kaɗe mangwaron nan gaba ɗayan zazzage shi in wannan. In ɗauka kai na kai kasuwa sayar.
Ka kwada kayi abin kai.
Habba gwaggwa, ai in Allah da za mu baiwa mara kunya.
Yanzu dai kayi alkawari ko?
Na yi alkawari.
Yawwa, to kaga ka san da keke kake hawa ko?
Na yi ga ta can.
Yawwa, to ya lalace.
Ga shi can ba taya.
Ba taya.
Kin ga za a canza masa siddi ba tayar gaba. Kacar ma gashi na ruwan sama ya dake ta.
Gaskiya.
Ya gwaggo a gyara min keke na gwaggo.
Yanzu abin da nake so da kai ba gyara maka zan yi ba.
To
In dai kai alkawari kuma ka canja halinka, mashin zan sai maka. Babur.
gwaggo limfan kenan kwa?
Shi fa.
Allah ya saka da alheri gwaggo, Allah ya ja ku.
Amin.
Wallahi tallahi gwaggo ne muke alƙawari na daina.
Kai dai ka ba mara kunya.
Zan ba su.
To shi ke.
Tun da kika ce zaki sai min babur ni kuma zan ba su.
Ya wale?
Ya malam.
Ya wale?
Na'am malam.
Wato baka jin magana ku?
Wannan gaskiya ne.
Na ja kunnanka, na ja kunnanka wajen zuwa makaranta. Kullum baka jin magana kai.
Wannan gaskiya.
Ina makaranta kuma yanzu? Shige.
Ina nan daki na malam.
Cikin makaranta. Ciki. Iye?
Eh. Ai wato malam yanzu baba ta ce take min shashaka sayarwa.
Iye.
Shashaka da yar bagala jawanin rogo. Har da yar tsala da iloka nake kai ba can bakin rima asibiti.
Eh.
Malam ina zuwa dawa washe.
Iye?
Ye!
Allah sarki.
Shashaka ce ta sha manja.
Ka je suratu wala daina wala sa ka ta ƙarfi ko?
Kana zuwa sai tsakura mata har wa wasu ake malam.
To bari in na maka shi kayan yanzu nan.
Makarantar Bosho.
Je zuwa dan masa.
Gagararre sai gagararre, fitinanne sai fitinanne. Mara kunya, mara kunya ne magani na saku kai wa Bosho. Makarantar Bosho, Bosho, makarantar Bosho. Bosho. Ga Bosho, ga Bosho, ga ɗalibai na sa. Fitinannu, fitinannu ne ɗalibai na sa.
Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla an ra'ahu a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka.
Ina zuwa, ina zuwa. Shi Qur'ani ba sauri ake ban ana karanta shi. Abin da ya sawaka a bakin gashi za ka yi ta juyawa, kai ta juyawa. Waɗannan ayoyin guda biyu da ka karanta, tsaya mu je ƙara maimaita mu je.
Abasa wa
A kai, idan za ka karanta Qur'ani sai ka yi bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mhm.
Abasa wa tawalla an ra'ahu a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka.
Mhm. Mhm. To, ka tsaya a daidai nan gurin. Kai, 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 kai.
Hakuri ba na ya.
To a nan za ka tsaya. Ka ji na ko?
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Walaikum salam.
Ah! Ina yake? Ina dan wannan ka?
Ai malam, mutane ne suka rufe mu da duka.
Shi ya wannan ne isa suka rufe kun duka?
Shi mu muna tunanin ashe ya riga ya wuce, ashe wani gun ya makale ya tingi mana ihun barayi.
Barai kuma?
Wallahi shi da mutane suka ci a kanmu.
To kuma mutane? Mu za a yi wulakanci?
A ina ne?
Ku zo mu je gurin.
Wajen duka wuya ne.
Su mutane suna gurin kusan tafi.
Wallahi sai karuwa ma suke daɗa yi.
Ya?
Wallahi sai daɗa karuwa suke ta daɗa yi.
Jama'ar da abin duka a hannunsu?
Wallahi. Ina ƙoƙarin fice suna karuwa, ina ƙoƙarin fice karuwa.
Shi ne na ce da abin duka a hannunsu?
Wallahi da guduma wani da katako wani azara.
Azaz. Da rashin imani. Allah da kace ba.
Ni abin da nake ji ba Allah ya sa ba su na ƙasa shi ba.
Amin, amin.
Duka suke ta mun gabas da yamma kudu da arewa.
La ilaha illallah.
Ba lare ne ma in gane mutanen da suke duka na.
Sallah sai malam yanzu ya za a yi?
Eh? A abin da yake faruwa.
Ya za a yi?
Kaga yanzu mu rintuma mu je an ce har da kyami.
Kar mu je ai bi babu.
Wani ina jirga ma kyami sai ka ji ana yi.
Ba kana da dafa'i da jalabi ba malam, ai ka jaraba kawai.
Ya. Kai, kai, shi kyami ba ruwansa da jalabi. Komai.
Alamatu al'unun.
Eh?
Al'unun na alamatu.
Ye?
Al'unun.
An shimfiɗe shi da kyamin za a yi masa alƙunutu? Wa za kuma za a yi alƙunutu? Bayan sun kwantar da shi da kyami. Ka ji ka.
Malam, to malam ai kada a kashe shi.
Kaga yanzu ka je nan gurin.
Ina jin tana nan ko tana wajen tuya
Tana nan, tana nan. Kwarai kuwa wani tuwon kusai.
Salamu alaikum.
Wai waye ne zai balla min ƙofa ne? Au, malam. Sannu malam. Sannu malam.
Ba gaisuwa ce ta kamu ba.
Lafiya?
A gaskiya fi sabilillahi hajiya. Makaranta ta ba makarantar koyar da rashin tarbiyya ba ne. Makaranta ta koyar da tarbiyya muke yi. To ɗanki zama da shi zai jawo a ci mutuncin mu, a ci mutuncin almajirai.
Malam.
Ko a kashe almajirai, a kashe ni, a kashe almajirai na, to ba zai yiwu ba.
Malam mai dan nawa idan Allah.
Gaya mata abin da ya faru.
Ana cikin karatu malam ya gansa yana yawo a gari. Ya ce masa ya bai zo an zauna an karatu da shi ba, sai ya nemi ya masa rashin kunya cewa ke kike dora masa awara da shashaka. Shine malam ya tura mu mu je mu kamo shi, ya mana ihun barayi.
Kwarai kuwa.
Yanzu haka da kyar ni ɗin nan na sha, shi ɗayan kuma an riga an baje shi. Ko menene zai iya faruwa?
Ya ce ke kike sawa ki a gasa masa shashaka, a gasa masa awara da yar tsala ya kai bakin asibiti.
Da awara wai da kantu.
Ni
Haka ya ce mana.
Talla ya fi karatu kenan.
ai ni ma na ɗaura masa talla sai lokacin da ba makaranta. Nan.
Zance ya tabbata.
Ina tura shi karatun nan.
In kin iya karatu ki koya masa. In ba ki iya ba kuwa koya masa yadda ke shaka.
Malam, dan Allah malam kai haƙuri, malam ji ka tsaya mana dan Allah maka
Wanda abin
Malam ne zai tsaya muke ji?
bayani, haba malam.
Yanzu ne.
Dan Allah.
Bayan wannan bayanin da ya miki.
Ko baka jina ne magana nake baka kana sun da kai. Dan me yasa ka kiyaye ni fa? Ka kiyaye bacin raina ya wale. Me yasa zaka je ka kai wai almajiran malam ihun barayi ka sa a rufe su da duka a je musu rauni?
Su dan me za a yi min haka? Ke biki ji ba ne? Wai a ce kamar ni? Godo wai har malam ne zai ce wai su zo su kama ni a sana amare. Ai kowa daman ya ɗebo da zafi ai bakinsa. Allah ne ma fa rage wa ya zaki. Da Allah ya sa sun saman da lauje. Da na riƙe lauje duk wanda na samu sai na ƙula masa kai da lauje.
Wato ni kake ga haka kenan ko?
Magana ce dai kawai ne.
Tashi ka rufe ni da duka to. Tunda kai baka son faɗa ko? Tashi ka rufe ni da duka to. Ko baka ji ba?
Gwaggo me aka gama a gidan nan?
Me aka gama? Inda kake yawon naka ba abin da ka ciyo a can?
Dan girma Allah ki ce mun an ƙare abinci.
Kamar ka yanzu yawanci su suke ci da gida, suke ci da iyayensu. Sai musu komai, sai musu sutura, amma ban da kai.
Idan da ya ware wata ran zan taimake ki.
Sai na mutu kenan ko?
Gwaggo kenan zan ɗau kwano. Dan na ga zan shiga na zuba abinci na.
Ko ka shiga ba abin da zaka tarar tunda baka ajiye ba.
Ya?
Eh.
Gwaggo kenan. Ni dai kawai zan zuba ko bata dahu ba shinkafan nan zan tsama.
To ka shiga sai ka gani. In ka gani sai ka tsama.
To an ƙare miyar ta sauka ko kuma tana kicin ɗin.
Kai take jira. Kai take jira.
Masha Allah. Wato abin da yake bani mamaki matan mada. Har abadar duniya shi rashin ilimi masifa ne. Wato iyaye wai sun kasance yau shi kenan sai mutum ya tattaro yaro, ɗan ƙaramin yaro da bai wuce a jefa shi a baya ba. Ɗan ƙaramin yaro da bai wuce a goya shi ba sai a duho shi wato makarantar allo. Yanzu a makarantar nan tawa akwai yara ƴan gudar gudar gudar, wallahi wanda sai ka goye biyu. Amma an baro su daga gaban iyayensu da ƙauyensu an kawo su, kuma babban baƙin ciki. Wai mutum ka yi wannan abun maimakon ka dinga ɗan zuwa kana diban yaya lafiyar ɗanka take, a'a yaya tarbiyyar ɗanka take, a'a.
Haƙuri za mu ci gaba da yi. Tunda ka ga ɗan koyarwar nan ma da muke, lada muke samu.
Wallahi tallahi haka ne.
Kuma ka san ɗa duk ɗa na kowa ne.
Da kowa ne gaskiya ne.
To Allah zai shirya mana kawai.
Insha Allah. Allah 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 ba mu da ke dai abin da ke so da ke dan Allah dan Annabi duk abin da ya dan rage ko ba gaskiya ba, idan yaran nan sun dan bullo haka a ba su, domin wani lokacin ba sa samun abin da za su ci. Ina jin wani yaro shekaran jiya ya zagaya ya zagaya bai samu ba, ta ke kai gwamma ma azumi ya zo. Billahi allazi la ilaha illa huwa da kunya na ji wannan hankali ne tashi. Allah sai ya tambaye ka duk ɗan da Allah ya baka a duniya, ko mace ko namiji, to sai fa Allah ya tambaye ka.
Tabbas, tabbas wannan haka ne.
Dukiyar da Allah ya baka sai Allah ya tambaye ka ita. Kwandala kwandala Allah zai dinga tambaye ka ya aka ka tara ta, yaro kuma ya aka ka tarbiyyantar da shi. Amma mutane babu wannan tunanin. Shikenan da ka haifi yaro babban bakin ciki Da za a ce yau in aka kawo yaron kuma za ka dinga ɗan zuwa, a'a, yaya wajen kwanciyarsa, tabarma ce ko menene ka gani, abincin da yake ɗan ci ina samu. To wallahi wani yaro sai kiga sai ƙarfe 11 dare zai ɗauki kwano wai ya shiga zagayawa, wai yana neman abincin da zai ci. Yaron da bai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To haka baki yi. To kin ga wannan, kai kuma malami an kawo maka yaro 10, 20, 30 a gidanka, baka da abincin da kai kanka din ma dai kara-kara kake yi. Kin ga akwai matsala, ba gaskiya ba?
Da haka ne wannan dan wannan.
Amma wani ba sa yi.
Ina jin ka.
Waya ne na ga fa kwana biyu fa garin ni gaba ɗaya, wallahi gaba ɗaya fa ni yanzu garin nan ma yi wata iriyar rufewa, wallahi ba na wani sha'ani nake ji ba wallahi.
To ai kai daurin demar minti ya maka. Ni fa garin ma fa gaba ɗaya fa ni fa rungumar karan kurma yi min fa. Allah kwa ya ci kwaikwaye ya baibaye ya kadan da ne gaba ɗaya. Kaga na je ɗakin Hajiya Gyatuma kenan. Duk wani guri da take ajiye wasu yan kuɗaɗe da ragaya na duba, da wata malafa ɗan guri a daidai da take ajiye kuɗi. Duk na duba ba komai.
Ka duba kwalla?
Na duba kwalla fanteka.
Ka duba gwagwayi?
Har gidan kakata na je can tsallake.
Ka ɗaga tukun?
Na yi alwala kamar sallah zan yi. Nan na zauna kan sallah ta na ɗaga sallah na lalleka na shafa ba komai sai carbi.
Kai banza ne.
Na shiga kicin kamar zan mata girki.
Akwai tukunyar ƙasa ka ɗauka ka fasa akwai kuɗi.
Kai da Allah gafara na.
To me?
Kai ana magana ta masu hankali. Duk wata roba sai dan duba ban ga. A dan Alhaji masu kuɗin fulawa. Kwana biyu dan Alhaji tun shekaran jiya. Dan Alhaji muna ta labari gari ya ci wuta.
Billahi lazi ga maka daga ɗaurin aure nake.
Ka gan mu muna ta ana ta kurasa ya za mu yi da wannan.
To ina maganan
Garin nan ya ci wuta. Kai ga ka dan Alhaji ka san abin da zai ga shawara.
Ni gaba ɗaya
Ka kai ni kantin Alhaji ka ce da ni wannan sabon ɗan dako ne mun yi karatu da kai. Idan an ɗauke ni, idan Allah ya sa na shiga na ga suto, na ga gurin da Alhaji yake ajiye kuɗi, tunda kai ba zai amince da kai ba. Da abin da na wawuro zan raba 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 biyu za mu yi.
Bari. Billahi lazi in gaya maka zuwa nema angon ma.
Eh.
Na je wai a zuwan zan masa irin munna ɗin na ɗan yi dabara na sa hannu cikin aljihunsa. Kawai sai na ji ashe duk boge ce abin. To ni yanzu ma babban abin da yake damuna ma dan Allah yunwa nake ji, ku taimaka min.
Ga ruwa, ga bakin ruwa.
Ina ce maka kallon ɗan Alhaji, ashe kai ma duk yaƙin ruwa ne ya samu sakaina?
A gona shi za ka karɓa sai ka ji kalif kai ɗif a sama ba ka da wata yunwa.
Kai ne lif ɗin ai.
Eh. Ni
Shi fa tun da ka sha madarar suku da ɗin nan fa, kai ma baka san ma me muke ba.
Ka san matsala ta? Wallahi tsoho kawai nake hange a bayan kanta.
Tsohon Tsohuwar kujera ko Tsohon ka?
Tsoho na mana. Tsoho na. Eh, ba na Kuɗin raguna da take sarawa na kwashi.
An kama shi ne?
Sauran na gan shi na sai da zabi.
To kaga akwai danko wallahi zan sai ma danko.
Ka da Allah kaga da Allah rabu da shi, wannan ba daidai yake ba.
Ni fa na iya zabi fa in na sai masa danko.
Ka ji fa ice kuɗin raguna. Ye? Ya ce kuɗin raguna, ya ce kuma yanzu ya gan shi yana sai da zabi.
Ba kai.
Ya bai san ina yi ba. Da Allah ku rabu da shi ba.
Wai yanzu ku me ma solution ne tukunna?
Ye? Yanzu shawara guda ɗaya ce. Ka san wannan yanayin da muke ciki fa shine fa magariya ta nuna biri ya maka.
Sai mu kai awaki.
Ga bikin zuwa babu zai.
Mu kai awaki kawai.
Ban gane
magarya. Aka ce ka ɗaure akwai ka gindin magarya shikenan. To sai ka ɗebi awaki ka kai gindin magarya.
Ka ga ɗazu kai magana kamar ta masu hankali. Wannan ce ba ta ɗauka ba.
Ai ina gaya muku ni tana gare ni mahuta. Kaga lungun nan?
Kai ka san lunguna.
Kaga lungun nan? Wallahi shi za mu tare yara suna yawan gifta da yan dubu dubu.
Kai ga shawara. Mu riƙe ganye kowa ya karya ya riƙe. Mu hau kan titi mu riƙa zage-zage. Za a tsaya tambayin mu me dalili. Kaga sai mu faɗi manufa ko?
Ba da ni za a yi ba.
Ala?
Lokacin da hukuma za ta rinka bin ku ɗaiɗai da ɗaiɗai tana kamawa tana lodawa mota tana kai ku ana dawo ana kama wasu. Kai baka san wannan ba.
Gaskiya ne.
Ai ka rabu da hukuma.
To mu sa ganyen akan mu yi yajin cin abinci.
Ye?
Kawai eh.
To kaga in haka ne mu sa ganyen mu na mu yayyanka mu dora shi akan wake da shinkafa.
Da
Ganyen salak, ganyen salak.
Sannu malam.
Ina gajiya?
Ba gajiya malam, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
To malam, ga na sake dawa malam, kaina bisa wuya na malam, kai haƙuri.
Dan Allah malam ka taimake ni. Duk inda Yawale yake ka sa a kamo shi ko ta wani hali malam, dan Allah ka taimaka mu.
Idan ba irin mu ba, sa wannan yaron a gwadaban da za a yi da zai hau sarar da mutaki sai an tona.
Gaskiya ne.
To amma abin da nake so da ke, to amma in ya zo gaba na insha Allah zai hau siratal mustaqim.
Duk taurin kansa kowa shi.
Insha Allah.
Malam a taimaka mu malam.
To ba dan kuma kin nemi kin kawo kuka ayo abubuwa wanda ni nake ganin abu da amma akwai wannan ya to
Malam a taimaka mu malam gashi.
ba komai, ba komai.
Ka taimaka mu.
Ba komai. In dai ni ne, in Allah ya yarda ki ɗauka yaro ya hau siratal mustaqim ya gama.
To malam Allah saka da alheri malam.
Karki ji komai.
Allah saka da alheri malam.
Duk taurin kansa in ya zo nan zai natsu. Duk taurin kansa in ya zo nan. Duk kangarewan ka zo nan.
Ba na mantawa zuwa na gaba ta tsakiya lokacin na saurayi. Akwai wani yaro da ya addabi mutane a gaba ta tsakiya. Zuwa na ina zuwa in aka ce miki rana ta yi a gaba ta tsakiya, to ina fitowa ba kowa, kowa gudu ake yi. Amma ran nan ina fitowa aka yi min bayaninsa. Ya fito zai yi min shiru, na fita na kalle ya ce kai zo nan. Tun daga gaba ta tsakiya hannun Kano muka zo a ƙar.
Ba shi ne wanda ka ce da ka ce biyo ka yi dingiban ka ba tun daga can kuka zo nan da ba igiya ba mari ba komi.
Wayo shi
Ai malam ban manta ba.
wayo Allah. Kai
A tun da ka rubuta min wannan hatimin karatu.
hop tab ijan wayo Allah kai
Duk abin da ka faɗa zama yake a kai. Wallahi. Ai ban manta ba.
Alu, an baki, bauzal, alu, da an baki, wauzal, alu, an baki,
kai kai da ya gyara maza ne ba alaikum salam, alaikum salam.
wauzal.
Ya gida?
Allah ya gafarta
Bismillah, bismillah, bismillah. Lafiya lau madalla. Ya aiki? Sannan zuwa.
Ya ƙoƙari Allah ya taimaka.
To madalla ya wallahi madalla. Kai kai,
Alhamdulillah. Allah za mu ta.
ba ku bako ne ba ne. Shi Qur'ani na san ana yin sa lokacin da kake ta karatu Qur'ani, to in za a shiga wani sha'ani kuma na zance sai a hakura da shi tukuna sai an gama. Wannan faɗe i da kansa i gaya mana wannan. Ba a san ana karatun Qur'ani ana surutu, ko ka ɗebi Qur'ani ka shiga kasuwa ana hayaniya ana ciniki, wa'in suna ashar, sai kuma kana kwararo ayi Qur'ani zai kasuwa wani ya lafto ashar. Amma kai kana karatun Qur'ani akwai hadari. Yawa in za a yi sai a dan dai ku dan ara mun lokacin nan to Allah. Allah ta ma sa lafiya.
Allah ya gabata al'amari da kawo ni.
To
Ka san shi labarin duniya al'amari musamman inda na alheri ne baya ɓuya.
eh gaskiya ne. Eh Allah ƙwarai kuwa.
Labarin ka ya zo kunne na. Wannan makaranta kuma an gaya mu.
Ƙwarai kuwa.
To ni Allah ya gafarta malam, Allah ya jarabe ni da wani ɗana kangararre ne.
Eh
Iyaye na ni dai kamar na yi na gama.
na
Amma Allah ciki wasa da bai shiri ba. To nake so da ma a je a kawo shi nan makarantar ka.
eh
Daidai gwargwado duk abin da ya sawaka ni dai a duniya burina a riƙe min shi ya koyi tarbiyya kuma ya sauke alƙur'ani.
to an gama.
Yawwa.
In dai yaro izo nan to mu insha Allahu rabbi muna bin yadda duk za mu bi mun tarbiyyantar da yaro.
Na'am. Haka aka ce. Haka aka ce.
Eh kana kawo min shi rana ɗaya zan gigita shi da bulala.
Eh. Allahu akbar. Kyau.
Gigita shi da bulala in hautsana masa hankalinsa.
Haka nake so malam.
In tarwatsa masa kwakwalwarsa.
Alhamdulillah. Kai. Ai ma na alhamdulillah.
In gigice illa zakansa. To wan shekare kuwa to zai nutsu.
Kiyaye.
Amma wannan yaro da kake magana zan gyara maka shi insha Allahu rabbi.
Na'am. To madalla. Madalla malam.
Eh akwai ka'idoji da akan bi wajen yin wannan al'amari.
Na'am. To. To.
Akwai 5,000 da za a bayar na ainihin sadakar tarbiyyar wanda da wannan yaro.
To. To. To.
Sannan akwai buhun shinkafa irin mai dokin nan wacce ta kaɗin nan.
To. To. Ba ta Hausa ba?
A'a a'a ta turawa.
To. To.
Eh sannan akwai madara ta gwangwani mai ɗan saniyan nan.
To.
To ita ma za a kawo kamar rabin kata.
Ba komai.
Sannan a nemo gero irin na mai aduwa shi ma a dako shi.
To. Sai a canza sai ko a je ko.
A je a can mai aduwan.
To shi kenan.
A je a siyo a kawo. To haka za a tattaro a kawo duk akan wannan yaro.
Insha Allah.
To in Allah yadda Ran da ka kamun shi na gigita maka shi, to wani shekari ko zai shiga taitayinsa.
To malam. Na'am. Ai malam ni abu ko aka haka.
A ba komai.
Kai.
Ina ka ci kai? Kai kuna ina? Ku zo mana.
Allah shi ƙara kusanci.
Allah gafarta malam.
Za ku bi shi.
Na.
Akwai yaro da za ku taho da shi yanzu.
Na.
Yawwa.
Kada gaba ta malam yaron kato ne fa ba.
Ko ya kai girman giwa ka haɗa su da shi.
Ai ba ko ya kai da goron dutse mu za mu iya masa.
Masha Allah.
Insha Allah za mu ci kwaikwaye shi mu to da shi insha Allah.
Madalla.
Tamamu.
Allah ya.
Hello.
Aure. Dama gidanku da darbejiya?
A ka ji wa ya ga maka magariya ce ba.
Garɗa garɗa da ku ba ku san ku nemi na kanku ba ko? Ku ba ku da aiki sai cin abinci, a je a gama yawo a zo a ɗauki abinci kawai a ci. Ga sa'annin ku nan suna ta aiki a cikin gari suna neman na kansu. Ku ba ku da sana'a sai yawon banza kawai, sai a zo a ɗauki abinci a gida a ci.
Kawai addu'a za ki mana umma.
Addu'a ana muku kullum. Ana muku fatan Allah ya shirye ku. Kuma sai ku taimaka kanku ku shiryu.
Da su din duk ɗaya ne kawai. Kawai irin kusa a buhu ne.
A kai, karfa ka rena uwa ta fa. Ka san cewa uwa uwa ce, karka min lalata ba.
Haka ne ba.
A ai kawai.
Umma ta umma ta mama.
Darasinsa darasin.
Kin haifi jarumi wallahi.
Wannan gaskiya ne.
Kawai.
Amin.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya.
Na'am.
Mun dawo.
To.
Rabuwa duniya. Ai.
Tashi, tashi, tashi. Tashi mana.
Gwagwa.
Tashi.
Kaga.
Rabu.
Kaga shi.
La
Rike gugu. Rike gugu.
Kai shi ku ce malam a sa mishi mari.
Mun je Ka wanke hannu.
An gama. Mu je.
Ya fi wannan yawon da yake gara a
Tauyawa ne, tauyawa ne. Wuya a gangare, wuya a tudu. Wallahi na san sai ka dawo ya wade.
La
Je da Allah.
Ka tashi ka tafi gidanku.
A gidanmu ne.
Tunda shi dan masu gida an tafi da shi kayan ma sai ka san inda dare ya maka ko ba haka ba.
Gagararre sai gagararre, fitinanne sai fitinanne. Mara kunya, mara kunya ne magani na saku kai wa busho. Makarantar Bosho, Bosho, makarantar Bosho, Bosho.
Da Allah kai kai Haka duk ka buka kumbura min ciki da Allah.
Kai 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 kafa ta ba. Me haka? Wallahi kashi nake ji.
Ka samu kwanan nan wake da shinkafa an haɗo gajala na banza kana ta iba. Gashi nan duk ka kumbura min ciki.
Wai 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 bai bai
Bai bai.
Wai kashi A kai wallahi ka tashi.
sai da safe.
Dan da Allah ka tashi. Dan Allah ka tashi. Dan Allah ka tashi mu je ban daki. Ban daki dan Allah. Ya haƙuri.
Tsaya da Allah ba zan je ba da Allah.
Dan Allah.
Haka kurin kai ne kake jin ba hayan kuma ni zan je kawai yi zake ban daki.
To ba zan nemi alfarmar ka ba.
Saboda mariya haɗa muke ne.
Tashi tashi tashi. Tashi tashi da sauri.
Kuma kana nufin masan zan shiga in tsaya tsakaninka da Allah.
Ka tsaya.
Ban ɗakin zan shiga in tsaya ina tsaye kana tsugunni saboda kawai mariya haɗa mu da kai.
To kashi nake ji. Ka zo mu je dan Allah.
Mai gumbusho. Gagararru ne su makarantar
Daure daure.
Daure ba.
Mu je ban ɗaki.
Ai daga nan babu ta kuɗe ba zan ƙara ba.
Gagararre sai gagararre.
Mu je ban ɗaki.
Na Me ya ba zan Haka kurin kaga fa ina muna bacci fa haka kurin.
Hayaniyar me nake ji ne? Me ya faru ne?
Wallahi kashi nake ji kuma nace raka ne yaki.
Kaga na farko muna kwance ya hana ni bacci. Ya yi tusa ba adadi. Ya kumbura min ciki kuma yanzu ya ce bai ba haya yake jin raka shi ban ɗaki.
Don Allah don annabi ka taimaka masa. Ka taimaka masa dan Allah. Umarni ne na Ubangiji. Ubangiji ya ce ta'awunu alal birri wat taqwa.
Birni ake taƙawa.
A'a ba haka aya take nufi ba.
fassara take ba.
Eh yawwa tana nufin ku taimaka junanku da kuma jin tsoron Allah da kuma biyayya Ga Ubangiji.
An gama.
Yawwa.
To zan taimaka.
Ba haka ake yi ba.
Zan taimaka
Wannan bai da tsoron Allah.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu akhul muslim.
Kaji babbar magana.
Musulmi dan uwan musulmi ne.
An gama.
Ka taimaka masa, kuma ya ce ahibba li akhika ma tuhibba li nafsika.
Ai ba wani ɗori akan maganar Annabi.
Ka so wa ɗan uwanka abinda ka so wa kanka.
Abinda
Wannan gaskiya
In kai ne ba haya ta kama ka, shi ma sai ya taimaka.
Kai tsaye dai raka shi ban ɗaki.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.